بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan masallaci mai albarka domin ci gaba da karatun littafin Kitabul Kaba'ir da muke gabatarwa a wannan masallaci a duk ranar Juma'a. A yau Juma'a 7 ga watan Safar, a hijirar Annabi Muhammad sallama na da shekara 1444, wanda ya daidai da 2 ga watan 'yan albashi, shekara ta 2022. Idan ba a mance ba, a cikin wancan karatun namu mun yi karatu akan abin da ya shafi azzalumin alƙali, inda za mu tashi sabon darasi: alkabiratu saniyati wa salasun, akazur rashwati alal hakimi au hukumi, karɓar rashawa daga wato ainihin guraren da suke na hukuma, mai masu iko, masu madafun iko, su dinga karɓar rashawa a gurin wato ainihin na ƙasa da su ko talakawansu ko ma dai na sama da su. Ala ayyi halin dai rashawa ake magana, cin hanci da rashawa, wanda dama a dokar Najeriya cin hanci da rashawa a constitution haramun ne. To idan dama kai tsaye za a tafi, dama cikin Alkur'ani Allah ya haramta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah ya tsine wa mai karɓar rashawa da wanda yake ba da rashawa, ma'ana cin hanci da rashawa. A ƙala Allah ta'ala, ma ya fara mana da faɗin Allah, ƙala Allah ta'ala, Allah Maɗaukakin sarki yake cewa: wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batili wa tudlu biha ila al hukami lita'kulu fariqan min amwalin nas bil ismi wa antum ta'lamun. Allah yake cewa: wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batili, kada ku ci dukiyoyinku a tsakaninku wato ainihin ba tare da yardar ranku ba, da zalunci, bil batili, ba tare da yardar rai ba, da zalunci. Wa tudlu biha ila al hukami, wajen ma cin dukiyar sai ake ƙoƙarin a shigo da hukuma ciki, kamar kan wani yana da abu sai ka je ka kai shi ƙara hukuma don hukuma ta karɓe, ka cinye ko ku cinye ko hukumar ta cinye. Litakulu fariqan min amwalin nasi, idan aka kai mutum ga hukuma dan a dinga cinye haƙoƙin mutane ba tare da yardar ransu ba, bil ismi, da zalunci da sabo, wa antum ta'lamun, alhali kuna sani. Malam ya ci gaba da cewa: ai la tudlu bi amwalikum ila al-hukam, kada ku dinga kai ƙarar dukiyoyinku zuwa ga mahukunta domin su ƙwace muku, ma'ana su kwata su baku daga gurin waɗanda suke masu su zuwa gurin ku da ba naku ba ne. Ai la tusni'uhum biha wa la tarshuhum liyaqtadi'u lakum haqqan, ai kada ku shigo ku aikatawa wannan dukiyar, ku aikatar da ita zuwa ga wannan hukumomi, ku dan ba su wani abu domin su shigo su yi karfa-karfa ta ƙarfin tuwo, liyaqtadi'u lakum haqqan, dan su dinga karɓe wa mutane haƙoƙinsu, li ghairikum, ga waɗansunku, wa antum ta'lamuna annahu la yahillu lakum, kuma kuna sane cewar waɗannan dukiyoyin da suke karɓewa ba naku ba ne, na waɗannan din ne da ake karɓewa. Irin wannan yana ta faruwa, yana faruwa a gari. Zaka ga mutum ya san haƙƙi ba nasa ba ne, domin kawai a salwantar shi ya rasa kai ka rasa, sai yake shigo da hukuma ciki, ma'ana a taka bakin faranti ya bare, kowa ya rasa, kowa ya rasa, shine abin da ake nufi, kai ka rasa, ni na rasa. Irin wannan hukuncin ya faru lokacin irin wannan. Idan aka tashi yanda ake ganewa, hanya ce mai sauƙi yadda za ka gane abu ba na wanda ya kawo ƙara gunka ba ne. Idan nasa ne ya kawo ƙara za ka gane, idan ba nasa ba ne za ka gane. Ta ya ake ganewa? Lokacin da Annabi Sulaiman, Allah ya ƙara masa yadda, ɗan gidan Annabi Dawud, Akwai mata guda biyu sun shiga jeji, da suka shiga jeji sai suka shiga sai suka ajiye 'ya'yansu a bakin wata bishiya, gindin wata bishiya. Da suka ajiye, shikenan sun shiga suna yo ice, sai kura sai ta zo ta cinye ɗaya daga cikin 'ya'yan nan. Ana ta kaya kaya, sai ɗaya ta dawo ta zo ta ce, "Wance ki zo, kura ta cinye ɗanki." Sai rigima, kaya kaya, "Wallahi ba zan yadda ba, ɗana ne." Wannan tana a ɗanki aka cinye, wannan tana ɗanki aka cinye. Me zai biyo baya? Shikenan sai su waɗannan dai sai suka haɗu, sai suka ɗunguma suka tafi zuwa ga Annabi Suleiman, ai Annabi Dawud alaihi salatu wassalam. Da suka je Annabi Dauda, sai ga Annabi Suleiman yana zuwa, sai ce, "Ni dai baba ina ganin wannan hukuncin a bayyane yake, yanda za a yi kawai hanya ce guda ɗaya, ka aika ni ɗauko wannan ƙatotuwar wukar taka." Shikenan kotu ba wasa, sai ya aika shi ya je ɗauko. Yana kawo wukan nan sai ya ɗaga ya tallafi kafafun jaririn zai raba shi biyu, domin idan ya ce zai raba, wacce ta san ɗanta ne za ta ce ta haƙura a baiwa wata, a baiwa waccan ɗin. Ita kuma wacce ba nata ba za ta ce kowa ya rasa. Wannan tsiyar tana nan tana faruwa a garin nan, ko ina za ka ga yawanci. To shi kenan sai Annabi Sulaiman ya ce, sai ɗaya take cewa, "Yarhamukallah ya nabiyillah, huwa ibnaha, wannan ɗanta ne, a bata, ni na haƙura." Ita fa mai ɗan, saboda kar ai asara a yanka shi, kuma ba yanka zai ba, barazana ce kawai ta ƙarfin hikima da annabta. Shikenan sai ce, "To ɗanki ne ke kuma," sai ya bata. To a nan duk lokacin da masu hikima suke cewa irin wannan idan ta faru, mutane suka kama husuma irin wannan, kamar yadda kaga alƙalanci ne gabata a baya, alƙalanci ne gabata. To irin wannan idan aka ce maka irin wannan ta faru, abinda za ka yi kawai guda ɗaya ne a matsayinka na alƙali, sai ka auna da kaifin basira, ka ga waye yake so a rasa. Musamman wannan gwamnatocin namu da yanzu idan kai wasarere sai ka ga wasarere. To shikenan Allah madaukakin sarki yake cewa, wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batili wa tudlu biha ila al hukami li ta'kulu min amwalin nasi bil ithmi wa antum ta'lamun. Kada ku yadda ku dinga cin dukiyoyin junanku ba tare da yaddan rai ba, ta hanyar shigo da hukuma ciki. Kana da akwai wanda yake yanzu a ce wannan yana da gona, misali yana da gona, kai ka san ba taka bace, sai ka je sai kake cewa a zo ai a karɓe gonan nan tasa, ko kuma wannan gonar tasa hukuma ta zo ta karɓa ta baka, ana yi zalunci ne. To irin wannan yana faruwa duk lokacin da ka ji mutum yana ai kowa ya rasa, to da alamun ba shi da gaskiyar ba nashi ba ne. Allah ka samu dace. Kuma irin wannan tana na maimaita, ina ƙara maimaita, suna nan suna faruwa ɗewa. Ka ji mutum yana kawa ma ya rasa, wai in jifa ya wuce kaina ifada kan uban kowa. Wannan kuskure ne, kuskure ne. Kada kai haka. Idan abu ya alkhairi ne zai same ka, ka ce ya samu kowa, amma akasin alkhairi sharri, kada ka so ya samu dan uwanka musulmi. Amma sai ka ga mutane ba ruwansu, ga ƙin gaskiya mutanenmu. Allah ka samu dace. To malam yayi mana wannan bayani, ya ce alhali kun san ba naku ba ne. Wa ana Abi Hurairata radiyallahu wa ana Abi Hurairata qala, daga Aba Hurairah Allah ya kara masa yadda yake cewa, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi yake cewa, arrashi wal murtashi fil hukmi, Allah madaukakin sarki ya tsinewa, la'anallahu rashi, Allah ya tsinewa wanda yake ba da cin hanci, wal murtashi fil hukmi, da wanda yake a karɓar cin hanci a cikin hukunci. Kana matsayin mai hukunci ko hukuma, so, police ne ko dan sanda ko mene ko ma dai menene na daga matakin hukumancin tsaro, idan aka ce maka kana yi, to shi wanda ya baka wannan cin hancin tsinanne ne a gun Allah. Wanda kai ka karɓa ₦50 ko ₦100, kai ma tsinanne ne a gun Allah. Tsinanne ne mutum a gun Allah. Allah ka samu dace.
Don haka babu kyau cin hanci da rashawa. Kuma fa duk da a dokar Najeriya haramun ne, yi ake, hukumomin ma yi suke. Ga EFCC, ga anti-corruption, ga wacece, ga wacece, duk na hana cin hanci da rashawa, amma yi ake. Su kansu idan ka koma cibiyar cin hanci da rashawa, ita kanta cin hanci ce da rashawa, ya cika ta ya yi mana. Duk inda za ka je a ce wai ba cin hanci da rashawa a Najeriya, zance ne, zance ne kawai irin na zance. Nan kwanaki aka cire shugaban shi wanda yake na EFCC din tsohon, an kama shi dumu-dumu da cin hanci ko da cin kunne da cin baki ma, ba ma iya cin hanci ba. Allah ka samu dace. Don haka babu kyau irin wannan cin hanci, ka karɓa ko ka bayar, babu kyau. To amma za mu ji mai malamai suka ce a gaba, saboda akwai gabar da za mu yi bayani, wanda in ba mu je gabar ba muka fito da bayanin sai zama wani an yi hanzari, amma za mu je ga gabar. Malam ya ci gaba da cewa a nan bayan wancan tsinuwa ta Allah, a karajahu Turmuzi, malam Turmuzi ya fitar da wannan hadisi, wa qala, yake cewa hadisun hasanun, hadisi ne ingantacce. Wa an Abdullahi bin Amru, daga Abdullahi dan Amru, la'ana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ar-rashi wal murtashi. Allah madaukakin sarki ya tsine wa mai ba da cin hanci da mai karɓar cin hanci da rashawa. Shi yanzu mutanen da suke tsinannu suna da yawa, ba za su lissafu ba, ba za su lissafu ba. Yanzu idan ma'aikata suka kama ka, ƙoƙarin da za su yi kawai su fara cewa ka wanke kanka. Idan aka ce ma ina takardun mota, za ka kawo takardu complete, amma ba waɗannan takardun ake nufi ba, manyan takardu. Allah ya samu dace. Manyan takardu ake nufi, ma'ana ana nufin ka kawo kuɗi shine takardunka. Ko da ya san baka da wayancan takardun, dai ka ba da waɗannan manyan takardu shikenan. Allah ka rufa mana asiri. Dan haka malam ya ci gaba da gaya mana, yake cewa bayan wannan faɗin Allah, faɗin manzon Allah sallama, qala ulama'u, malamai suka ce arrashi huwa allazi yu'ti rashawa. Arrashi, abin arrashi shine wanda ake bashi, wato huwa allazi yu'ti rashawa, shine wanda yake ba da cin hanci da rashawa. Wal murtashi huwa allazi ya'khudhu rashawa, amma shi kuma wal murtashi shine wanda yake karɓar rashawa din. A taɓa wannan lasifika a jin yake damun ko? Wannan kan za ka taɓa. Ko ka mai da wancan. Na. To wannan kenan. Malam ya ci gaba da gaya mana, malam ya ci gaba da gaya mana, a ajiye ta kawai, ajiye ta. Malam ya ci gaba da gaya mana cewar a nan gurin yake cewa shi wal murtashi huwa alladhi ya'khudhu ar-rashwa. Wanda ake cewa al murtashi shine wanda yake karɓar cin hanci da rashawa. Wa inna ma talhaqu la'ana ar-rashi idza qasada biha aziyatan muslima aw yanalu biha ma la yastahiqu. Malam yake cewa wa inna ma talhaqu la'ana ar-rashi, tsinuwa tana haɗuwa ga wannan wanda yake ba da shi wannan cin hanci da rashawar, idza qasada biha aziyatan muslim, idan yayi nufin cutar da musulmi, yayi nufin ya ba da cin hanci da rashawar domin cutarwa ga musulmi, aw yanalu biha ma la yastahiqu, ko kuma ya ba da wannan cin hanci da rashawan ya kai zuwa ga wani matsayi da bai cancanta ba. Ka ba da cin hanci domin a ɗauke ka aiki, alhali baka cancanci wannan aikin ba, wanda ya zama cin hanci da rashawa. Na'am.
Idan kuma Ya kasance cewa kamar neman aikin ka je, to komai ka gama cikewa akan za ka yi aikin, ka ci dai a baka aikin, aka ki baka.
Na'am.
To shi wannan babu laifi ka ba da wani abu akan kawai a tura ka ka karasa?
Wannan malamai sukan ce shi ma duk ya tafi a cikin haka, amma sai dai akwai malaman da suke ganin babu laifi idan ka cancanci abu ai maka ba ai ma ba, wanda gabar da za mu karanta kenan ma. Idan ka cancanci abu ai maka ba ai maka ba, to babu laifi dan idan an ce sai ka ba da wannan abun za a yi maka baya. Kamar dai yanzu Najeriya yadda ya zama ofa sai da ita ake, wanda a matsayinka na ɗan ƙasa ɗan Najeriya ba ofar da za ka siya, domin ɗan ƙasa ne kai, kana da haƙƙin a ɗauke ka aiki, amma sai ka siya, sai kana da kuɗi. In baka da kuɗi ba mai baka, da kai da banza duk ɗaya ne. To malam yake cewa a nan, dan mutum ya kai zuwa ga abin da bai cancanta ya kai ba, kuma wallahi yanzu yawanci wanda suke kaiwa zuwa ga abin da suke kaiwa bai cancanta su kai ba, sai ga mutum kawai kuɗin da ya bayar ne ya taimake shi. Wannan kuskure ne, shi za abubuwa da dama ake samun matsaloli na rashin ƙwarewa da rashin iyawa. Allah ya sa mu dace. Malam ya ci gaba da ce mana, amma idza a'ata liyatawassala ila haqqin lahu, idan ya bayar domin ya kai ga wani abu da ya haƙƙin lahu, wani haƙƙi nasa ko wani abu da ya cancanta ya kai ga shi, sai ya bayar. Wa ya dafa an nafsihi zulma, ko kuma ya kare zalunci daga kansa. To ga gabar da nake so in yi magana a kai. Misali yanzu a matsayinka kana cikin tafiya, kawai sai ka ji daduma 'yan Karota sun dadibe ka, wai ka tsallaka layi ko kai wani abu, kuma kai ka san baka tsallaka ba, kawai dai yan cuwa-cuwa ne idan an ganka gidaje ba gidaje da kai. To wannan babu laifi dan ka ba su ₦50 ta raba, tunda zaluntar ka za a yi. In ka ƙi ka sake, daga nan aka kai ka ofishi sai an rubuta ma abin da ya fice abin da za ka bayar a nan. Wannan babu laifi. Malamai sun sha maganganu, wasu ce ya halasta, wasu ce bai halasta ba. Wanda kuma mu ra'ayinmu a nan shine mutum ya bayar ya wanke kansa ya tafi. Ka san ba kai ba aka kama ka, akwai Allah. Idan kuma ka san ka karya doka ne, shine kai laifi. Amma idan ka san ba kai ba, wallahi ba ka da laifi. Kamar wani lokaci na tafi kasuwar Sabon Gari, na je rawun ɗin can wajen ƙarshen da za ka yi rawun ka yi yuton ka dawo wajen yan kura gabansa kaɗan, ina zan yi yuton kenan dawo, kawai sai aka kama ni, wai an kama ka ba a baka hannu ba ka shigo. Na ci to ina danja ana kowa gashi yana yin yuton, sai ni kaɗai za a ce wai to ustazu dan kai ne, kai din ma ba za dan mun ga ba yaran nan ne marasa kunya ba, da irin yara ne marasa kunya sai mun kai ka ofis. Na ce to ni ba za ni ofis ba, me nai da za a kai ni? Haka dai nan muka yi ta rigima da su. To kaga irin wannan an kama ka ba bisa haƙi ba. Akwai lokacin da kuma za ka zo gun ne na U-turn, kana tawowa za ka yi U-turn sai su ce ma sun kama ka, wanda kuma kai ka san a ƙa'ida ta nan gurin ga kowa yana yi, ko dan an ganka da gemu ne za a zaci za a wanke ka ta tasa. Allah ya sa mu dace. Dan haka wannan kuskure ne, babu kyau. Abinda ka san baka aikata ba, kada ka yadda ka aikata. Abinda ka aikata to shikenan ka ɗauki ƙaddarar laifin ka aikata. Malam ya ce mana a nan gurin, idan ka ba da wannan kuɗin, ka ba da wannan rashawar da ka bayar domin ka kai ga wani abu da ka cancanta kai, babu laifi. Wai da fa nafsihi zulman, ko kuma ka kare zalunci daga kanka, fa innahu ghairu dakhilin fi la'na, wannan bai shiga cikin tsinuwa ba. Ko da ƴan karotan suka yayibe ka a bisa abin da kai ka san baka karya doka ba, babu laifi. Allah ya sa mu dace. Wa amma al-hakimu, amma kaga shi wanda yake mahukunta, farrashwatu alaihi haramu, abin da yake na rashawa haramun ne gare shi. Malamin makaranta ne, headmaster ko principal ko ɗan Karota ko ɗan sanda ko ɗan gora ko ma ɗan wane ne, idan ya karɓa to haramun ne a gare shi, ko me ko ta wace siga ce haramun ya karɓa. Amma idan kai ka bashi, kai baka ba da haramun ba, domin kai ka san ba laifi kai ba, ba laifi kai ba. Allah ka sa mu dace.
Wanda yanzu 'yan Karota idan ka sake sai tsakiyar wata ya raba ba ya albashi ba, za su fito kan hanya su zo su ce ma ina famin na boyo, su kama ka. Ba wani famin a ce kan ina famin, kawai kama ka ake so a yi alwata ba a yi albashi ba. Wanda a Najeriya laifin mahukunta ne. Akwai hukumomin da na farko ƙananun hukumomi na ƙasa, idan da albashi yana isassu to ba za su cin hanci da rashawa ba. Amma ɗan sanda kan wata ya ƙare ya ci bashin mai nama, ya ci bashin mai manja, ya ci bashin mai kaza kaza kaza. Ina albashin ya ƙare, kan wata ya ƙare ba da abin da zai ƙarasar da wannan watan, sai ya yi wancan gararumar. Idan ya haɗa wancan gararumar shine zai tashi abin da ya tasa. Kaga wannan abubuwa ne wanda yake laifin sama ne, 'yan siyasa ne kawai suke kwashe kuɗi a Najeriya. Malaman makaranta, kaga malamin firamare sai wahala yake, ₦30,000 me za ta yi masa a wata? Wanda shi ko sanata ko minista, alewan ma da zai sha tana cikin bil, banda allowance. Wanda sai a yi wata nawa ba a yi zaman majalisa ko zaman waya ba, ma yana da albashi na wannan wata. Amma malaman makarantar firamare da sakandare sai ga bayan rigar malami har koɗewa yake yi saboda wahala. To ya za a yi su ma ba za su yi abin da suka ga dama ba? Gashi duk sababbin tsarurrukan nan da malaman education suke koyarwa a NCE, sai ka ga ba a ɗabbaka shi a firamare da sakandare na gwamnati, sai dai na private. To ya za a ce za a samu ilimi nagartaccen ilimi ingantacce? Shi yasa za a ga makarantun gwamnati duk yawanci sun mutu, duk sun mutu. Allah ya sa mu dace. Don haka dole ne ya zamanto cewar a duk wanda ya karɓi, wato kamar yadda yake a dokar ƙasa haka yake a dokar Allah, duk wanda ya karɓi cin hanci da rashawa yana ma'aikaci ya karɓa wuta balbal. Allah ya sa mu dace. Malam ya ci gaba da ce mana annan la'anata ala rashi aidan wa huwa sa'i bainahuma. Kai malam ya ce wa qad ruwiya fi hadisin akar, an rawaito a wani hadisin na ƙarshe, anna la'anatan ala rashi aidan wa huwa sa'i bainahuma. Kai malam ya ce shi fa a cikin wani hadisin da aka rawaito na gaba, tsinuwar bata tsaya ba, ta kai har zuwa ga wanda yake karɓar ya kaiwa zuwa ga wannan wanda aka kaiwa. Ga wanda ya bayar, ga wanda za a kaiwa, to shi na tsakiyar da ya karɓo daga inda ya karɓo ya kaiwa wanda ya kaiwa ya karɓa, to shi ma tsinanne ne. Allah ya samu dace. Kamar yadda muka karanta a darasin shan giya, ita shan giya duk ba abin da Allah ya tsinuwa a abun buwa kamar giya, da mai sha, da mai haɗa ta, da mai wanke kofin giya, da wanda ya haɗa, da wani, duk tsinuwa ta kewaye duk wanda ya ba da gudunmawa aka yi giya. Inda ya san giya za a yi, ya ba da gudunmawa, to tsinuwa ta hau kansa. Allah ka samu dace. Abu na gaba malam ya ci gaba da ce mana a wa huwa tabi'ur rashi fi qasadihi khairan lam shi ya wa huwa tabi'ur lirashi, shine wanda yake bibiya ga wanda zai ba da cin hancin, fi qasadihi wajen nufinsa, khairan, shi kuma bai san sharri za a yi ba, amma alkhairi ya nufa kawai ga wannan bibiyar da yake, to lam talhaqu la'ana, tsinuwar bata shafe shi ba. Idan ya karbo bai san rashawa bace, ba shi da laifi. Wa illa idan kuma ya sani, lahiktahu, to tsinuwar ta shafe shi. Amma in bai sani ba, tsinuwar bata shafe shi ba. Su ne 'yan gyaran kamar irin yawanci masinjoji, 'yan aiki. To irin wannan malam ya ce fasalun fi shafa'ati war rashwa, fasalin da yake magana akan a shafa'a, ceto, ka ce zan cece ka, ka bani wani abu, war rashwa, da kuma dai bayani akan rashawa, cin hanci din. Wa min zalika ma rawa Abu Dauda fi sunanihi an Abi Umamah al-Bahili radiyallahu anhu qala, yana daga cikin wannan abin da aka rawaito, Abu Dauda ya rawaito cikin sunan nasa daga Abi Umama yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, ma'aikin Allah ya ce, man shafa'a li rajulin shafa'atan fa ahada lahu alaihi hadiyatan faqad ata baban kabiran min abwabir riba.
Manzon Allah yake cewa man shafa'a li rajulin shafa'atan, wanda duk yayi ceto ga wani, fa ahada lahu alaiha, sai wanda aka ceta din ya ba da wani toshin baki, faqad ata baban kabiran min abwabir riba, hakika ya buɗe manyan kofofi daga cikin kofofin riba. Sai na cece ka, da na cece ka sai ka kawo kuɗi ka ba, da ka bani wannan kuɗi na karɓa, to ka buɗe ƙofofi daga cikin ƙofofin riba. Da na cece ka dan Allah ne shi kenan. Kai malamai ma sukan ga idan ka ceci, idan mutum yana bakin gaba halaka, sai ka je sai ka ce zan cece ka amma nawa za ka ban, sai ce miliyan 1. Shi dai ka cece shi yake so yi. Malamai suka ce to ko da an je ga mahukunta, idan aka je sisi ba zai bayar ba, kai ya kamata a hukunta saboda haramun ne. Wa akali bi shifa'a ba, ci da ceto haramun ne. Ka ceto mutum ya baka wani abu, ka cece shi a kowane irin ceto. Shi yasa malamai suka ce yanzu mutum ne aka turo shi supervisor gurinka, da ya zo a ƙa'ida ko ka sai masa abinci ko ba ka sai mai ba, a gurin aikinsa za a sai mai. Yana zuwa sai ka sai masa lemo da wani abu, wannan abun malamai suka ce haramun ka bashi. Ai da bai zo ba za ka sai mai ka bashi ba, amma wataƙila zuwan da ya yi akwai wani abu da kake so wannan abin da ya ji daɗi ya rufa ma asiri. Malamai suka ce to kar a yi haka, kada a yi haka. Allah ka samu dace. Lokacin da ina TV aka ce ake ban shawa, lokacin da ina TV na NCE aka ce idan supervisors ɗinka sun zo kaɗan sai musu lemo da biskit. Yadda suka zo haka suka koma. Ni ne ai ba ni na turo su ba, daga can makarantar da aka turo su su ba su. Idan ka ba su, kana ba su wannan abun, ka buɗe wata hanya ta su ce ka yi, ka kyautata mana, wannan kyautatawar da kai mana ha mu ƙara ma wani abu da baka cancanta ba. Amma idan ka bar su a haka da suka zo, dama yanda suka zo kana aikin ka shikenan magana ta ƙare, me za ka ci wani sai kai wannan. Amma idan ka yi fa a wani guraren, malamai sun ce ba laifi ba ne, don ka kyautata wa mutum ba laifi. Amma ka zamanto ka san akwai wani algus da ka haɗa, ka ƙi yin aikin da aka sa ka, sai ka je ka ba da wannan abun, ya zama haramun ka baya. Allah ka iya mana. To wanda diye wannan ya buɗe ƙofa babba daga cikin kofofin riba. Wa an Abi Mas'ud qala, daga Abi Mas'ud yake cewa as-sihutu, ma'ana abin da ake nufi da as-suhut haramun, abin da ya zama kawai haramun ne, shi ma irin abin da ya ƙunshi cin hanci da rashawa ko kuma ceto. An tatlubu li akika hajatan fa yahdi ilayka hadiyatan fataqbalaha minhu. An tatluba li akika hajatan, ka nemi wata buƙata daga gurin dan uwanka, fa yahdi ilayka, sai ya maka wato wata kyauta, hadiyatan, kyauta mai nauyi, fataqbalaha minhu, sai ya karɓa daga gare shi, shine as-suhut. Dan haka haramun ne shi ma. Wannan kenan. Wa an Masruqin annahu kallama ibn Zayyad fi mazlamatin faraddaha. Ibn Zayyad Allah ya kara masa yadda yake cewa hakika malam Ibn Zayyad ya magantu akan wato ainihin zalunci na abin da ya shafi cin hanci ko kuma kyauta ta abin da ta shafi ceto ko kuma kyauta ta gabar da ba dan Allah aka yi ta ba, ta wata gaba ce da ake so inda aka yi ma wannan kyautar, ko kuma kamar misali jarabawa sai a turo invigilator, da aka turo invigilator sai kaga an ja shi wani aji can daban, an sai masa biskit da lemo, sai a je a yi ta satar amsa, don wannan kuma shi ma ya san wannan za a yi, to haramun ya ce, kuma haramun kuka bayar. Allah ya sa mu dace. Yake cewa fa ahada ilayhi sahibul mazlamati wasifan faradaha wa lam yaqbala. Yayin irin aka yi masa irin wannan, shi ma aka bashi abu sai ya ki karɓa, sai ya dawo da shi saboda ya san sharrinta. Wa qala, yake cewa sami'tu Ibn Mas'ud yaqulu, ya ce na ji Ibn Mas'ud yana cewa man radda an muslimin mazlamatan fatahu ala zalika qalilan aw kaseeran fa huwa sur. Duk wanda ya mayarwa wani mutum wato kaɗan daga ciki ko mai yawa, Daga cikin wani abu na kyauta irin da ta shafi wannan da muke magana ta haramun, to don haka as-suhut ne, ma'ana haramun ne ya shiga suhut. Ma'ana suhut shine abin da yake na haram, haramci na kyauta da take ta haramun, na ci da ceto din ko kuma na rashawa, a baka wani abu dan kai shiru ka bar wani abu. Allah ka samu dace. Faƙala rajulin, sai wani mutum yake cewa, ya aba Abdurrahman, ya baban Abdurrahman, ma kunna nadhunnu anna sutu illa rashawa, ba fa ma tunanin ba komai ne ma suhud ba illa rashawa, face cin hanci da rashawa fil hukumi gaban ga mahukunta, ka ba da wani abu domin a kai ka inda bai cancanta ba. Faƙala yake cewa zalika kufur, wannan ma kafirci ne. Na'uzu billahi min, muna neman tsarin Allah daga wannan. Wa nas'alullah al'afwa wal afiyata min kulli bala'in wa makruh, muna neman tsarin Allah da kuma Allah ya ba mu lafiya da yafiya daga dukkanin wani bala'i da wani abin ki. Hikayatu, malam ya ce abin da aka hakaito an Imamu Abi Amru al-Auza'i rahmatullahi alai, an rawaito daga wannan babban malami. Wa kana yaskunu bi Beirut, ya kasance yana zaune a Lebanon, can garin kwarori. Anna nasaraniya, haƙiƙa wani banasari, ma'ana Kirista, ja'a ilayhi, ya zo zuwa gare shi, faƙala sai ke cewa inna waliya Ba'alabaka zalamani bi zulmati, haƙiƙa shugaba na garin Ba'alabak ya cuce ni, ya zalunce ni. Wa uridu an taktuba ilayhi wa atahu bi wannan din taka, ita kullar taka ta zumar kamar yadda kayanka, wa katubta laka ilayhi, zan rubuta maka abin da ka buƙata. Wa in shi ita akasta kulla, idan ka so zan karɓa. Fakataba lahu ila waliyu an za an hadha an-nasrani min karaji, in ka so kuma zan rubuta masa zuwa ga wannan wali, amma idan ka so zan rubuta ma ka kai wa wannan shugaban, ya ce wani ya mayar wa wannan ba nasaran abin da ya karɓa. A kazar kulla, sai ya karɓi wannan ita wato kwalabar ta zuma, wal kitab, wa mada ila waliyun fa atahu al kitab fa wada anhu salatin darahiman bi shafa'ati al Imam. Da aka yi wannan sai bashi, da ya bashi sai je kai masa wannan takarda, shikenan sai bashi dirhami 30, dirhami 30 ya bashi saboda wannan rubutun da wannan babban malamin ne. Rahimahullah, rahimahullah, Allah ya masa rahama, wa hasharna fi zumratihi, Allah ya tashe mu a cikin jinjibin jama'arsa. Kaga bai karɓa ba, ma'ana ya yi masa nuni ya riƙe kayansa zai rubuta masa. To dan haka ya zamanto karɓa irin wannan haramun ne. Ka karɓa abun mutum dan kai masa wani abu kuskure ne, haramun ne, haramun ne. Mala ya ce mau'izatan, wa'azi, tunatarwa. Ibadullah, ya ku bayin Allah, tadabbarul awaqiba, ku dinga tunani da makoma mana. Wa hadarul quwwatal manaqib, ku dinga tunani da ƙarfi na wanda yake da wannan makomar da za a koma. Wa kashaw quwwatal ma'aqibi, ku dinga tunanin, ku dinga jin tsoro, tsoron ukubar mai ukuba, Allah kenan. Wa kafu salabas salibi, ma kuna jin tsoron a zalunci mai zalunci. Fa innahu wallahi talibun ghalibun, wallahi mala ya ce na rantse da Allah shi abun ne bani kuma abun rinjaye a kansa. Ainal ladhi qadu fi talabil muna wa qamu, ina waɗannan waɗanda ku kuke neman ɗaukaka da neman wato karkata da neman jin daɗin duniya. Wa daru ala tawdi'atin daril lahiri wa hammu, kuke wato ainihin jin son zama a duniya domin jin daɗinku da buƙatarku da burukanku. Ma aƙalla ma labisu, menene ƙarancin abin da kuke sawa? Wa ma Aufa ma aqamu, menene yawan abin da kuke jin cikawa za ku iya tsayawa? Laqad wubbiku fi nufusihim fi qa'ri quburihim ala ma aslafu wa lam. Malam yake cewa yana daga cikin abin da yanzu gashi za ku tafi zuwa ga rayukanku, kuke jin son zuciyarku, kuke aikata abin da kuka ga dama, sannan kuma za a je a sanya ku a cikin kabaruruwa, za a sanya ku, al'amarinku zai zama ya shuɗe, kun mutu, babu ku.
Malam ya kawo baituka yake cewa amma wallahi law alimal an'amu lima khuliqu lama haja'u wa namu. Yake cewa amma wallahi, ya ce na rantse da Allah, law alimal anamu, da mai bacci ya sani, lima khuliqu, saboda me aka halicce shi, lama haja'u wa namu, da ya je yake kwanciya yake baccinsa yanda ya ga dama. Laqad khuliqul amri, haƙiƙa an umarce mu don wani al'amari, law ra'atu ayyunu qulubihim tahawu wa hammu. An halicce mu don wani abu da muke ake so ku gani, wato ga tsanani, ga wahala, ga waye, amma ba duk dan abin da aka halicce mu, zuciyoyinmu sun fi son karkata zuwa ga duniya. Ba komai ne a duniya face wahala, wahala ce kawai a duniya. To ba komai aka halicce mu ba sai dan me? Lahira. Amma me muna karkatar da zuciyoyinmu zuwa ga san zuciya, abin da muka buƙata. Mamatu, muna mutuwa, sun makabaru, sannan abin ne mu, sun ma'asharu, sannan za a tashe mu. Wa taubiku, za a yi mana hisabi da duk abin da muka kasance ya lulluɓe mu, wa awalul izamu, da duk halolin da muka kasance na wato ainihin al'amura, gashi al'amura na bala'i a ranar alkiyama duk za mu gamu da su. Liyaumin hashar, ga ranar alkiyama. Kada amilat rijalu, haƙiƙa fa saboda ranar alkiyaman nan ne mazaje suke yin ayyuka nagari, fasallu, suke yin sallah, min makafatihi, daga tsoronsa sallar jalla wa ala, wa samu, suke yin azumi. Wa nahnu idza umirna, kai fa mu saboda haka ne idan aka umarce mu mu yi, aunuhina, ko aka ce mu bari mu hannu, ka alil kahfi, kai muna hannuwa kamar ma'abuta kogi, Ashabul Kahfi, ay qazun yamu muke da suka tashi daga bacci. Kaga tashin su burki suka tashi daga bacci, shekara 300 da suka zauna a cikin wannan kogo, ko kuma akasin shekara 300 suka zauna. To kamar haka muke firgigit mu tashi, da suka tashi firgigit rana ɗaya, to haka mu ma muke firgigit mu tashi. Allah ya sa mu dace. Don haka in hana ka ka hannu, in an umarce ka kai, an ce kai sadaka kai, an ce banda zina da shan giya ka ni ka haƙura ka bari kar kai. Ya man bi aqzaril qadaya qad taladdaka, ya kai wanda yake samun kusakurai yayi wanka da shi, ma'ana wanda yake bunjin bunjin, yake iyo a cikin saban Allah. Wa bi afatil balaya qad tadammaka, kake shiga cikin wato ainihin laifuffuka, kake da malmalololuwa, duk wani bala'i na duniya ka iya shiga, ka iya kutsawa. To ya kai wanda yake yin wannan. Ya man sami a kalamin mallama wa wabbaka, ya kai wanda yake jin wato ainihin zance na tashin alkiyama amma kake watsi da shi, na duk azabar da za a shiga ka yi watsi da shi, ka riki son duniya. To ya kai wanda yake yin wannan, ya ƙado aqdar taubati hatta idza amsa yafsaku. Zaka zauna zama na wanda yake kudirta tuba, amma da an wato yammaci sai ka bata tuban da kai da zunubi. Shi sa aka ce ka zauna a duniya kamar dan tafarki. Idan ka kai wayi gari, kar kai tunanin zaka kai yamma. Idan ka kai yamma, kada kai tunanin zaka wayi gari. To ake so ka zauna a duniya, ake maganar zaka zauna a duniya na mai yin istighfari da safe, wa bil ashari hum yastaghfirun. Zaka ga mutum da asuba yayi ta istighfari, amma da yamma ta sai gan shi a gurin sharholiyarsa. Allah ya ce wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Ya ku mu'minai, ku tuba ga baki ɗayan ku ko kwa samu rabautuwa a ran alkiyama. To wannan kenan. Kada kuma a yi tuban muzuru, a tuba a koma. To shine irin wannan tuban, a yi taubatan nusuha, kuma kada a cire rai da rahmar Ubangiji. Allah yake cewa la taqnatu min rahmatillah, kada ku cire rai da rahmar Allah. Ko me kake, tuba ka koma ga Allah, Allah zai karɓi tubanka. Kowane irin sako ne, babu wani sako da Allah ya ce ba zai gafarta ba, sai dai an mutu ana shirka. Allah ka samu dace. Mala yake cewa ya mutu lisanahu, ya kai wanda yake sakin harshensa, kake sakin harshe, kai ta zance kana zuba kamar gidan rediyo. Wal malaku yuhsa wa yansafu, Kuma alhali mala'iku suna tare da kai suna rubutawa. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Babu wani mutum face a tare da shi akwai raqibu atid. Duk abin da kai, kiraman katibi ya'lamuna ma taf'alun. Haka wannan karatu yake. Duk abin da kai suna tare, suna sane, sun rubuta. Duk abin da kai, tari kai an rubuta, ashar kai an rubuta, magana kai an rubuta. Ran alkiyama sai ka ji mutum yana mali hadal kitabu la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Wai me ke ga wannan littafin ne baya mance ƙaramin abu balle babba? Ba ma ka shiga hannun mala'iku ba tukuna. Wayan saku suna duk suna tattara abin da kake yi. Ya man tahara hawa fi sadrihi qad asha wa farraka, ya kai wanda kake tsarkake zuciyarka da sabo, kake tsarkake kirjinka da son zuciyarka, kake yin rayuwa rayuwa irin ta dabbobi, rayuwa ta son zuciya. Kam abadal mautu mulukan kal jibali shumukin. Mutum nawa ne sarakuna ka sani suka rayu lokacin suna raye kamar duwatsu, ma'ana suka tsaya saboda ƙarfin iko da mulki, amma yanzu suna ina? Sun koma kamar duwatsun, babu su, da su da babu duk ɗaya. Ina Fir'auna, ina Hamana, ina Karuna, suna ina? Babu su. Duk wani sarki yana ina? Mai ji da izza da mulki, ba a yi sarki irin Fir'auna ba, mai ƙarfin fada da ƙarfin mayaka, amma an gama da labarinsa. Kai a nan kusa ina sarkin Kano Ado Bayero? A duk sarakunan da suke Afirka babu kamar Ado Bayero sarkin Kano, amma yau ina yake? Babu, sai labarinsa. To haka abin yake. Malam yake cewa sun koma kamar duk ma ba a yi su ba. Kam azajin qawaidun kanat fil kibar tarsaqi. Mutum nawa ne ka sani suka yi rayuwa ta manya, sun tsufa, dattijantaka ta kama su, amma suna rayuwa sun zama sai an kwantar an tayar, sai an daga an wannan, sun tsufa ba za su iya komai ba. Wa askanahum zulman luhudi wa min wara'ihim barzakhun la ilaha illallah. Sun yi rayuwa a duniya, amma yau gashi sun shiga kabari, duhun kabari ya rufe su, bayan su kuma barzaku ne, ba gaba sai dai baya. Ma'ana bayan da za su ba wai baya za su dawo, a'a, bayan suna cikin barzaku, rayuwar barzaku, rayuwar kabari. Daga nan kuma sai abin da suka girba zai ke kama zuwa a cikin kabari. Sallar ka za ta ke zuwa tana zama ta ya ka zama, in caccaken kurciya kake zuwa kake yi ko kuma ba ka yi akan jami'i, za ka haɗu da sallarka a cikin kabari, za ta ke zuwa maka a firgice, za ta ke firgita ka. Allah ka samu dace. Malam ya ci gaba da gaya mana yake cewa ya man qalbahu min badanihi bizunubi awsaku, ya kai wanda zuciyarsa ta ɓaci gaba ɗaya da zunubi, zuciyar da take cikin jikinka gaba ɗaya ta ɓaci da zunubi. Ya mubarrazan bil azaimi atamannu an yakhsifa bika aw tumsika, ya kai wanda yake ji da girma, yake kwaɗayin so da ɗaukaka da girma, to ka sani fa kana yankewa kanka ne duk wani abubuwa. Ya mallazama al'aiba ba'da ihtimali shaybi, ya kai wanda yake tara aibobi, yake lazumtar aibu, domin ba komai ga mutumin da ya haura shekara 60 a gan shi ya nace wa duniya, ba komai yake tara kansa ba sai aibu. Gashi furfura ta kama shi. Allah ya ce, manzon Allah ya ce, Allah yana jin kunyar dattijan da ya shekaru tun yana yara, tun yana yaro yake bautar Allah, har yayi furfura yana bauta Allah, Allah yana jin kunyarsa. To amma kai kana tsufa, kai amma ba abin da kake lazumta sai duniya, san duniya, ko filin 'yan karta, ko 'yan caca, ko gidan kallon bal, ko gidan musu, ko duk dai bata wa kai lokaci. To ya malla zaman aiba ba da ishtimali shaibi, ya kai wanda yake wato ainihin tarawa kansa aibobi bayan furfura ta lulluɓe shi, fa fi'luhu yu'arraku, aikin da kake ɓatacce ne. Walhamdulillahi da'iman abada. Malam yake cewa godiya ta tabbata ga Allah farko da ƙarshe kuma har abada ta dawwama godiya. Kaga a nan ana so a nuna mana na farko dai cin hanci da rashawa haramun ne, kamar yadda farkon karatun yake.
Kuma bayan cin hanci da rashawa haramun ne, mai karɓa da mai bayarwa ya haramta a gare su, tsinannu ne, wanda ya karɓa da wanda ya bayar. Bayan kuma wanda ya karɓa da wanda ya bayar, abu na gaba kuma shine malam da ya kunshe mana ƙarshe da wannan wa'azi, ma'ana na so ka lazumci ka kula, duniya ba matabbata ba ce. Wallahi duniya kamar ɗan wani abu ne da za a zo a yi a tafi. Idan da kana da tunani, mutum nawa ne suka zo suka tafi, yau suna ina? Babu su, maganar su ta wuce. Ana maganar ka ne kai da kake nan, ba maganar wanda ya wuce ba. Ina ba ta an fahimta, wanda ya wuce ya riga ya wuce, kai da kake nan kai kake nan. Amma wanda ya wuce tasa ta ƙare, kai kuma yi ƙoƙari ka aikata aikin Allah ka shiga aljanna. Allah ka shigar da mu aljanna. Allah ka shigar da mu aljanna. Allah ka yafe mana kurakuranmu. Allah Ubangiji ka yafe mana, ka zaunar mana da ƙasarmu Najeriya lafiya. Allah ka ƙaro mana arziki mai yalwa. Allah ka saukan mana da arziki mai albarka a ƙasarmu. Allah a duk inda musulmi suke ka ba su zaman lafiya. Za mu dakata a nan, abin da muka faɗa ya zama daidai, Ubangiji Allah ka haɗa mu aladan, abin da muka yi kuskure na daga ƙarancin ilimi da tuntuɓan harshe Allah ka yafe mana. Za mu tashi darasi na gaba, darasin da yake magana akan tashbihin maza da mata, ko kuma tashbihin mata da maza, mace ta shigan maza ko namiji shigan mata, shine darasin da za mu tashi a gaba. Allah ya Ubangiji, wanda suke taimakawa a wannan majalisi da duk abin da yake kankanta ko babba, Allah ka biya musu bukatunsu duniya da lahira. Allah ka saka musu da gidan aljanna. Allah muna roƙonka ka ɗaukaka darajar mu, ka ɗaukaka darajar mu. Allah ya Ubangiji ka yafe mana kurakuranmu. Ya Ubangiji ka sanya mu daga cikin bayunka ƴantattu, ka sanya mu daga cikin bayunka masu tsarki. Allah ya Ubangiji muna roƙonka duk wanda yake nufin mu da sharri, Allah ya Ubangiji muna roƙonka ka mayan masa da alkhairi kansa. Ya Ubangiji duk wanda yake nufin mu da alkhairi ka haɗa mu a cikin alkhairin baki ɗaya. Ya Ubangiji muna roƙonka dukkanin musulmi inda suke Allah ka ba su lafiya da zaman lafiya. Mu da muke da lafiya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ya Ubangiji ka shirye da mu hanya madaidaiciya. Subhanakallahumma rabbana bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikeen wa dammir allahumma a'daka a'da ad-din wa ansur ibadaka al-muwahhidin wa hafiz bilad al-muslimin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat, wa taqdi lana biha jami' al-hajat, wa tutahhirna biha min jami'i sayyi'ati, wa tarfa'una biha indaka a'la ad-darajat, wa tuballighuna biha indaka a'la الدرجات، وتبلغنا بأقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.